A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da wannan rana ta Juma'a mai tsarki a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. Ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, a ko da wanne lokaci, ko in ce lokaci zuwa lokaci, muna ɗan tunatar da kanmu abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da mu. Kamar yadda aka sani, ita tunatarwa Allah ne ya ce a yi ta. Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce da manzon Allah ka wa'azantar ko ka tunatar, domin tunatarwa tana amfanar mumini. A can wata ayar kuma ya ce fa zakkir in nafa'ati zikra sayazakkaru man yakhsha wa yatajannabu hal ashqa allazi yasla an-nar al-kubra zuwa ƙarshe. Allah ya ce ka tunatar idan tunatarwa za ta yi amfani, kenan za ta yi amfani a tunatar. Sayazakkaru man yakhsha, amma mai tsoron Allah shine yake jin tunatarwa. Wa yatajannabu hal ashqa, wanda yake kuma mara arziki a lahira shine wanda yake nisantar wa'azi ko tunatarwa idan an yi. Shine Allah ya ce allazi yasla an-nar al-kubra, shine wanda zai shiga wuta wacce take mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, Allah ya sa mu dace. Tunatarwar da nake da ita a cikin ɗan minti 1 ko 2 zuwa 3 shine akan abin da ya shafi wato sahur da kuma buɗe baki. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa summa atimmu siyama ilal laili, sannan ku cika azumi zuwa dare. To wasu malaman suna ganin cewa a'a, sai bayan sallar isha sannan za a ci abinci. Wasu suna ganin kaza, suna ganin kaza, saboda ilal laili aka ce. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi abin da yake yi, idan rana ta faɗi kafin sallar magariba yake cin abinci. Wato sai ya buɗe baki. Abin da ma aka fi so shine kar kai sallar magariba ba tare da ko da ruwa ne ko dabino ka sha ba. Wato daga lokacin da rana ta faɗi, to ai daga wannan lokacin dare ya fara kenan. Tunda dama rana ake gudu da me? Da cin abinci da azumi. Daga rana ba ta, to dare ya soma. To shi kuma ita inda ake gane rana ta faɗi, daga lokacin da ka ga wato shafaƙi ya bayyana. Menene shafaƙi? Wannan ɗan jaja-jaja da zaka gani a yamma, to shine shafaƙi. Da ya bayyana, to ita kuma rana ta faɗi. Kaga kenan a daidai lokacin zaka ji ladanai, zaka ji suna kiran sallah wanda ake cewa a sha ruwa, sallar magariba kenan. To rana ta faɗi a daidai wannan lokaci za a sha ruwa. Sannan wato abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya kai azumi zai sha ruwa, ya fara cin ɗanyen abu, ma'ana ‘ya'yan itace, ya fara cin ɗanye. Idan bai samu ɗanye ba, to ya ci busasshe, ma'ana ko dabino za ka ci, idan son samu ne a samu ɗanye. Idan kuma ba a samu ɗanyen ba, to sai ka samu busasshen irin wanda muke amfani da shi, ko kuma ‘ya'yan wasu itacen dai kamar mangwaro, kamar goba, kamar ‘ya'yan itace dai, kai har magarya da wannan, ga su nan dai ‘ya'yan itace kawai. To son samu ka fara cin ɗaya daga cikin ‘ya'yan itace. Idan ma wannan bai samu ba, sai Annabi ya ce ka sha ruwa shine mafi tsarki. Ma'ana ka sha ruwa sannan ka fara cin wani abu da wuta ta dafa, sannan ka yi sallah. Wanda ya yi wannan, to shi ne wanda ya cika azumi cikakke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma yazalu nas ko la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitra. Mutane ba za su gushe ba a cikin alkhairi matuƙar suna gaggauta yin buɗe baki. Wato in dai mutane suna gaggauta yin buɗe baki, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba za su taɓa gushewa a cikin alkhairi ba. Wato kaga mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan garaɓasa da aka kawo mana. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.